'Yar jami'a, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da mana suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'yar jami'a, littafi na 8. Yayin da littafi na 7 mun dakata ne daidai inda to waɗannan mutane me suke nufi da hakan? Na fara mu'amala da wasu mazaje a waje ko me? Wannan ita ce tambayar da take ta faman kai kawo a ƙwaƙwalwar Beauty, wanda babu masu amsa shi sai Hauwa Jidda da ni. Ko kun je wani wuri ma ba za a amsa muku ba. Ni kaɗai zan iya amsa muku wannan tambayar. Mu je. Cike da matsananciyar damuwa ɗauke saman fuskar Beauty, hakan ta daddafa ta fito daga cikin Stop and Shop. Sallamar da take musu inda za ta fita yau ko ita ko ba su samu ba ma ba samu wannan sallamar ba. Mota ta nufa ta zauna tare da ɗauro kanta saman steering motar tata. Muna fatan kuma ba za ki ba mu kunya ba. Wannan magana ta Shamsi ita ce take ta faman kai komo a zuciyar Beauty. A zahirin gaskiya ba zan so ni kaina na ba ku kunya ba, kuma ba zan so wannan damar ta wuce ni ba ta ƙara shiga cikin wasu wayayyun mutane. To amma ai babu wannan tsarin a cikin fayil ɗina, hasali ma ban tsara wannan rayuwar ta zama abun dawwama a gare ni ba. Sai gashi yau kwatsam kun shigo min rayuwa da wani sabon abu mara misaltuwa. Yanzu me mafita a rayuwata? Yadda ta lula kogon tunanin ne Beauty ba ma kama babu kama hannun yaro take tunani. Fahimtar daga ƙarshe dai ba za ta samu wata mafita ba ne ya sanya ta dole ta haƙura akan in ta koma gida ta yanke shawara. Mota ta kunna tare da sakin sauti ta nufi lecture hall ɗinsu na ranar. Duk da an kusa cimma ƙarshen lecture, haka Beauty ta banka musu ciki tsagal tsagal ba ko kunya suturan jikinta. Kallo ta kai ga lecturer da ke yake tsaye riƙe da wata ƙaramar takarda a hannunsa yana bayani. Ta ce, "Morning, sir." Tana maganar ne a sa'ilin da duk wata gaba ta jikinta ke motsi. Tana wani kwarkwasa kamar mai shirin ɓallewa. Washe baki lecturer ya shiga yi da ganinta, tuni ya taho yana mai laluban biro a junsa ya ce, "Ina kika shiga tun ɗazun 'yar albarka? Gashi har an yi attendance." "Abinci na je ci." "Ok to, babu damuwa, dama shi gane karatu ai sai ciki ya ƙoshi ko? Maza amshi sa hannunki daga ƙarshe. Ki sa daga ƙasa." Babu musu Beauty ta karɓa ta rattaba sunanta ta miƙa masa tare da sakar masa wata kasalalliyar dariya ta ce, "Thank you, sir." Gaba ɗaya tiyata ta yi tsit, kowanne ɗalibi da ɗaliba zane suke suna kallon ikon Allah. A ce duk irin zafi na malamin nan da rashin yarda a shigo masa baya so a shigo, yaushe har yake lallaɓa wata. A gaskiya 'yar jami'a ta cika shu'umar kanta. Cike da fara'arta ta miƙa masa takarda haɗe da bironsa ta haye sama. Har ta yi kamar za ta shige can sama sai sosai ta hango mace da hijabi gefenta. Babu kowa. Da saurinta ta ƙarasa wajenta ta zauna. Satar kallon yarinyar da ke zaune gefenta ta yi. Ta tabbatar da farin hijabin da ke sanye cikin jikinta. Leɓɓanta na sama ta shiga cizawa da haƙoranta kafin ta janyo wayarta daga jaka ta shiga wajen aika saƙo. "I need red pen." Saƙon da ta rubuta kenan tare da lalubar lambar Zizi ta aiko mata. Zizi na zaune ta ji alamar shigowar saƙo da kamar ma ba za ta ɗauka ba don ta san halin MTN da turo saƙo kamar ka saka su. Can kuma wata zuciyar ta bata ta duba, haka ta buɗe ta karanta, cikin ikon Allah kuwa tana da shi, haka ta naɗe jan biro a tishu ta bayar mata gefenta ta miƙa wa Beauty. Murmushi ta saki bayan ta amsa, ta ci gaba da latsa waya abinta tana game. Yayin da kowane ɗalibi ya yi nisa cikin rubutu saboda dictation yake musu. Lura da shagaltuwa da su kai hakan ya sa baiwa Beauty damar ɗauko biron nan a hankali ta buɗe shi. Nan ta shiga hura ink ɗin biron a hankali yana ɗiga cikin tishu ɗin har ya ƙare. Haka ta kai kaici idon mutane ta wullar ya zama na saura tishu hannunta. Hannu ta zura ta baya ta daidaici ƙasan farar hijab ɗin baiwar Allah nan ta shiga goga mata shi a hankali sai da tabbatar da gaba ɗaya ƙasan hijabin ya gama ɓaci da jan biro, sannan ta dawo da hannunta a hankali ciki ta cikuikuye tishu ɗin ta wulla ƙasan sit. Karatu ake sosai babu alamar shirin tashi. Gashi duk ta bi ta ƙagu ta bar wajen, dole ta ɗaga hannu ta ce, "Excuse me, sir."
Kamar jira yake daga can ƙasan inda yake tsaye yana koyarwa ya ce, "Yes, go ahead." Narkar da murya Beauty ta yi, duk wani kalar tausayi ya bayyana a fuskarta, ta ce, "Ciwon kaina ne ya tashi, please sir, ka yi min izinin wannan baiwar Allah ta raka ni zuwa mota na na tafi gida, ba zan iya zuwa ni kaɗai ba." Cikin harɗewar murya yake amsa mata da, "To, ku je, ai babu komai, Allah ya ƙara lafiya." Ba dan taso ba haka ɗalibar ta kama Beauty da ke gefe da kai tana cusku ne fuska ita Allah dole mara lafiya. Da taimakonta haka suka shiga suka daga matattakalar wajen suka nufi ƙasa. Hu hu hu, shewar maza kenan da kake ji tana tasowa daga can saman tiyata, kafin ka ce gaba ɗaya wajen ya cike da hayaniya. Tun lecturer yana buga tebur ɗin gabansa yana tsawatar musu har ma ya kai ga abun ya kufular da shi, ya yi shiru ya zuba wa sarautar Allah ido. Har Beauty suka cimma bakin ƙofar fita, gaba ɗaya hankalin ɗalibar bai kai a kansu ake wa dariya ba. Sai da suka ƙaraso ƙofa sai karab idon lecturer nan ya kai ga hijabin jikin ɗalibar, ya ga duk ya bi ya gama ɓaci da jini. Wannan ne ya ƙara tabbatar da shi cewa shine abin da ya sa mazan nan dariya. Duk sai ya ji wani iri don ganin kamilar mace abu irin wannan ya same ta a bainar jama'a. Gashi ɗalibai mata suna son sanar da ita amma babu hali sakamakon ɗabi'ar lecturer da in dai an fita to babu dawowa ciki. Dole yasa suka haƙura, amma abin su ma bai musu daɗi ba don ciwon ƴa mace ai na ƴa mace ne. Cike da jin jiki dilla shashasha abin da ya fito kenan daga bakin Beauty, inda a lokacin cika min jiki dilla shashasha abin da ya fito kenan daga bakin Beauty, inda a lokaci guda kuma take ƙoƙarin raba jikinta da na ɗalibar. Cikin rashin fahimta ɗalibar ke kallonta, don ko ba komai ai ta gode mata da taimakonta da ta yi. Ba za ta saka mata da zagi ba. Kafin ta kai ƙarshen tunanin nata ne ta ji an finciko ta da ƙarfi har tana kai tuntuɓe kan ƙaramin dutsen da ke gabanta. Beauty ta shiga jijjiga mata dogon hijabi da ke jikinta tana faɗin, "Ustazu, uwar imani, kina gaba maza na binki a baya suna yabo. Wai ke 'yar gidan malam mai dogon carbi ko? To yau na ga abin so a jikinki. Ko an gaya miki ana ja da 'yar jami'a da zaki wani saka malami ya wulaƙanta ni gaban aji a wancan satin, wai har kina ikirarin baki gane calculation ɗin akan allo ba ko? To tunda baki gane wancan ba, ai na san zaki gane wanda ke bayan hijab ɗin ke ko?" Tana kaiwa nan Beauty ta cika ma hijab ɗin ta iska, ta bi wani banzan ta mata wani banzan kallo mai cike da jin daɗi. Duk da dai har a yanzu ɗalibar bata gama ma fahimtar kalaman Beauty ba, amma jin ta ambaci hijabi hakan ya bata damar shiga laluben jikinta. Cikin sauri gaban hijab ɗin ta fara kai ma kallo, ta ga tsaf yake, hakan ya sa ta juya bayansa. Kasa yadda da abin da idanuwanta suka nuna mata ta ji. Jan abu ta gani gaba ɗaya ya gama ɓata mata farar hijabi ɗinta. Bata ankara ba ta ji kamar daga sama ana magana. Haƙiƙa wannan shine sakayyar duk wanda ya ce zai shiga harkata. Yanzu kin ga sai ki koma cikin tiyata maza su ci gaba da miki dariya, ko kuma ki nufi toilet, kafin ki je can kuma mazan makaranta sun gama shan kallo. Sai ki zaɓi ɗaya. Cike da muguwar dariya Beauty ta ƙara shan magana tana watsa hannaye sama ta wuce zuwa motarta. Wasu irin zafafan hawaye ne suka fara karanyowa a fuskar ɗalibar wanda ita kanta ta rasa ma dalilin hakan. Durƙushewa ta yi ƙasa ta shiga rera wani sabon kuka tana tariyo abin da ya faru tun yanzu. Yanda maza ke shewa suna ihu da ganinta haka, yanzu ina za ta? Tunaninta ɗaya da ya fara kawo mata kenan. Ta jima tana tunanin mafita, sai kuma can dabarar kama wajenta da riƙe hannu ta yadda ma za ta ɓoye jan da ke wajen ya zo mata. Haka kuwa aka yi, ta kama bayan hijabinta ta riƙe, ta nufi baya ta cire, sannan ta nemi taimakon wata ɗaliba da ta shiga masallaci ta ɗauko mata hijabin da ke rataye na sallah ta saka. Bayan da ta gama gyara jikinta ne ba ta yi wata wata ba ta fice daga jami'ar, duk wani karatun nata na ranar haka ta rasa shi. Wakar da Beauty ke rerawa hankali kwance kenan cikin mota. Love is so sweet when you meet the right person to show it our out, yeah, oh yeah.
Waƙar da Beauty ke rerawa hankali kwance kenan cikin mota. Hannunta ta kai ga jakarta, ta zaro wani ƙaramin diary nata. Wani shafi mai cike da manyan rubutu ta buɗe. Nan da nan ta kai hannunta ga wata da'ira da aka yi a wani ƙaramin akwati da aka zana ta yayi tick a cikin. Alaman yi wa yiwuwa na cimma wani abu. Bayan da ta gama ne ta kalli agogon hannunta, ta gani har lokacin ƙarfe 12 ba ta yi ba. Tsaki ta sake haɗi da kunna motar tata. Ta sure ta da gudu kamar mai shirin tashi sama, ta yi hanyar fita daga jami'ar. A nan ne ma ta gamu da wani malami wanda ya ɗauke su a zangon karatunsu na farko, wanda shi ma babu laifi ɗan harka ne, don ko babu komai ya bata makin da ta gamsu da shi. Hakan ya sa ya haska mata fitila, ita ma ta haska masa na alaman dakatawa. Waje ya samu gefe ya fakin, ita ma ta samu ta yi, sannan ta fito ta yo wajensa. Da yake motar tasa ita ma baƙin gilashi ne, haka ya buɗe mata motar, ta shige ciki ta zauna. Gaisawa suka yi tare da mai da bayan ya mata bayan saduwa. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna hira abinsa, kai ka ce ma don ita ya shigo. Daga bisani ta nemi tafiya, amma Sam ya ƙi bari ta tafi. Sai ma ya shiga bata wasu labaran yayi masu matuƙar tasiri a zukata. Kwan kwan kwan, ƙarar bugun gilashin kenan suka ji daga ɓangarensa. Ba tare da nuna alamar damuwa ba ya kalle ta, ya sakar mata wani kasalallen murmushi, ita ma ta watso masa, sannan ya iya sauke gilas ɗin motar ƙasa. Baki buɗe har kana iya kaikaito hasken fararen haƙoransa, ya ji an ce, "Come on, malam, bani laptop ɗina da aikin da zan yi da ita. Ka bar ni ina ta jira ka taho nan wajen." Kalaman Samir kenan wanda bai kai ga ƙarshe ƙarashe su ba, idanuwansa suka sauka ga macen da ke gefen kujera zaune, wanda ita ma dai daga ɓangaren nata shi take kallo. Dim, lokaci guda suka ji wani irin matsananciyar bugawar zuciya. Kasa danne yanayin da yake ciki Samir ɗin yayi, dole ya katse maganarsa ta farko, ya fito da yatsa waje ya shiga nuna wa Beauty yana faɗin, "Me wannan yarinyar take maka a mota, Kamal?" Ɗauke da wata siririyar dariya saman fuskarsa, malamin wanda aka kira da Kamal ya kai duba a karo na biyu ga Beauty, kafin nan ya yi juyi gare shi ya ce, "Wai wannan?" "Eh, ita," Samir ya bashi amsa a taƙaice. "Ko da yake ka gane ba ma bana buƙatar ma na sani, dan na san abin da ya kori shawo daga sheƙa ba zai wuce yunwa ba. Ba ni laptop ɗina na wuce." Cikin fushi kake jin zafafan kalaman Samir na tashi. Da yake ya san halin mutumin nasa Kamal, dan ko suna a ofis ma wani lokacin in ya haɗau zafi ba mu iya masa, sai in dai don kansa da kanshi ya sauka. Haka da ya mika hannu bayan kujera ya ɗauko, ya janyo jakar laptop ɗin, ba in ba in ya miƙa masa. Karɓa Samir ɗin yayi, duk da haka dai cikin fushi ya sunkuyo da kai cikin glass ɗin yana kallon ta ya ce, "Wallahi I hate you to the estate. I hate you to the estate level. Ba kya da hali ko kaɗan, sha sha sha. Baki da hali, banza mara kamun kai kawai." Bai jira cewar su ba ya saka kai yayi gaba. Kamar a mafarki haka Beauty ke jin kalaman Samir na dokar kunnuwanta. Duk wasu kofofin tunaninta sun riga da sun kulle rub. Kafe ido ta ga sama ga sararin wajen da Samir ya bari tamkar mai wani nazari. Can kuma sai ji ta yi ta saki wani irin ƙaramin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo. Bata jira jin wani abu daga bakin Kamal ba, ta buɗe ƙofar tana shirin fita. Cikin sauri Kamal ya riƙo hannunta yana faɗin, "Please there, wait, ki ji wani abu." Cikin zafin nama Beauty ta yi wurgi da hannunsa gefe, ta fito da sauri daga motar ta nufi tata. A fusace haka ta faɗa cikin motar ta kamar wacce hankali ya bar jikinta. Haka ta finciki motar ta ɗauki hanyar guduwa. Zaune yake cikin ofis ɗinsa, da alama ma aiki ya yi masa yawa yadda ya duƙufa sosai akan laptop ɗinsa da ke ajiye saman tebur ɗin. Gabansa ya ji an turo ƙofa, san ma bai damu da sanin wanda ya shigo ba, don kuwa su uku ke zama a ofis ɗin. Sallama ya yi Kamal ya sannan ya shiga ciki. Kujerar da ke kallon Samir ya zauna yana ɗan gyaɗa ƙafa. Alaman da ya gani daga kan Samir ɗin ya ba shi niyyar kula shi, ya sa shi ƙara gyara zamansa ya ce, "Amma dai ka ji shigowa ta ko?" "Eh, kuma na amsa maka sallama ba?" Samir ya yi maganar kansa na sunkuyi a laptop ɗin shi. Murmushin ƙarfin hali Kamal ɗin ya saki, sannan ya ci gaba da maganarsa. "Wai shin ko Samir, ina ka san 'yar jami'a? Na ga tun da ka ganta ɗazun tare da ni duk ka bi ka sauya, gashi kamar ma ni ɗin ma fushi kake da ni." Banza Samir ɗin ya yi da shi tamkar ma bai ji me ya ce ba. Har na kusan minti 3 sannan ya ɗago raunanan idanuwansa da tuni sun ma gama ƙanƙancewa saboda gajiyar aiki, ya sauke su saman shi. "Malam, aiki fa nake, ka zo kana wani damuna."
Ina ruwana ma da kai da ita? Tunda kai ma ka zama mai biye ma shashashan mata, ai sai ka je can ka yi ta yi ko? Kar fa ka manta tare muka zo aikin bautar ƙasa jami'ar nan, kuma ni baka ga ina biye musu ba. To ni ma kenan da na tashi cikin Hausawa, na san illar abun. Ina ga kai da ka tashi a birnin Kudu, ya ci a ce yanzu ka san me kake, ba sai an gaya maka ba. Amma fa shawara ce, ba zan hana ka jin daɗin ka ba, sai dai ka sani yarinyar da na ganka ɗazu da ita tun ran da na fara zuwa jami'ar nan na fara haɗuwa da ita, duk da bata gane ni a lokacin ba, amma ni na gane ta saboda mummunar shigar da ke sanye jikinta. Don haka ina shawartar ka please ka je ka dukkanin abin da kake so, amma ka rabu da wannan yarinyar, wallahi ba da tarbiyya. Cikin wani irin mawuyacin hali da ya hana Samir jin daɗin yanayin abin da yake faɗa yake magana. Kana ganin shi zaka fahimci tabbas dukkan abin da yake magana akan shi babu daɗi, ba kuma mai daɗi bane. Ba don kamar ya ji maganar abokin nasa ba, amma ya zai yi, dole ne ya nuna masa ya gane komai kuma zai gyara. Da haka suka rabu dai, kamar ya koma tebur ɗinsa ya fara aiki, shi ma Samir ɗin ya ɗora daga inda ya tsaya. Misalin ƙarfe 4 na yamma kenan agogon da ke sakale a hannun Samir ɗin, ajiyar zuciya ya sake lura da yadda dai lokaci ya tafi haka, kafin daga bisani ya haɗa kayansa ya fito. A haraban ofis ɗin nasu ya ga an haɗa jami'a ana ƙoƙarin tada sallah, hakan ya aje kayansa gefe ya bi jam'i, sannan ya shigo motarsa ya fita daga jami'ar gaba ɗaya. Tafiya yake hankali kwance har ya kai ga kwanar da za ta sada shi zuwa gidan amininsa Aminu, kamar yadda ya saba wucewa can kullum, sai kuma dare ya koma gida. Maganar umman ce ta faɗo masa na cewa bayan ya tashi daga aiki za su yi magana. Dole ya juyar da kan motar tasa, sanin cewa in bai je lokacin ba dare zai zo, zai zamto dare yayi sosai, ko ma in ce dare yayi nisa, wataƙil ma ta yi bacci a sa'ilin. Hakan ya ɗauki hanya sai gida. Hon biyu ya yi, baba mai gadi ya buɗe don ganin wane ne, da mamaki sai ya ga motar Samir. Har ya buɗe masa gate suka gaisa ya shiga gaba ɗaya. Baba mai gadi mamaki bai sake shi ba, tunani ya shiga yi, Allah dai ya sa lafiya ya dawo yau da wuri. Ko da Samir ɗin ya yi fakin haka ya fito ya ƙara gyara zaman dark blue suit da ke sanye cikin jikinsa. Sannan ya zura bon nashi a aljihu ya nufi hanyar shiga babban falo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sallamar da Samir ɗin yake yi kenan, amma da alama ma babu motsin kowa a falon. Ganin yadda ya ɗau lokaci tsaye ya tashi shi ne ya sa shi yanke shawarar ya wuce ɗakinsa kawai, zuwa anjima sai ya dawo. Ya yunƙura kenan zai juya ya ji an buɗe ƙofar. Dawo da kansa ya yi wajen, inda hakan ya yi daidai ga kallon umman gare shi ta ce, "Au, ashe kai ne?" "Eh umma, ina yi ne?" Cike da girmamawa Samir ɗin ke gaishe ta. Haka umman ta amsa masa da lafiya lau, sannan ta yi masa iso da ya ƙara so ciki ya ƙarasa. Cikin natsuwa Samir ɗin ke bin bayan umman har suka ƙarasa cikin falon. Kujera ta yi masa nuni da ya zauna. Ƙara gaisa suka yi kafin umman ta umarci a kawo masa abin taɓawa a baki. Duk da ba wani iya cin komai yayi ba, dan Samir bai saba da cin abinci a gaban mutane ba. In ba dole ba, musamman ma yau da ya kasance gaban umma. Hakan ya aje juice cup ɗin da ke riƙe a hannunsa a center table, ya ɗago kai yana kallonta da alamar ma son cin wani abu daga gare ta. Matsakaicin murmushi umma ta sake, sannan ta yi gyaran murya ta ce, "Ɗazu na ce in ka dawo ka zo ina neman ka, saboda a gani na ya ci a ce kawo yanzu na san da wani irin mutum muke zaune a cikin gidan nan." Jinjina kai Samir ɗin yayi da nuna gamsuwa da furucin umman. Sun koyar da kai ƙasa yayi, sannan ya fara motsa leɓɓansa kamar hakan. "Ni dai sunana pin pin pin." Ƙarar wayan umman kenan da ta fara ruri a lokacin, wanda hakan ya ba Samir damar tsayawa don ta amsa wayar. Hannu ta kai umma ga wayar da ke a gefenta, ta janyo ta, ta duba sunan wacce ta kira. Ya gana kuma ba ɗazu gama waya ba. Ganin kiran yana dab da katsewa ya sa ta yi saurin ɗagawa ta kara wayar a kunne. Ƙara gaisawa suka yi, amma duk da yanayin da ta tsince ta tabbas alamar tambaya. "Lafiya dai ko?" Jim. Ya gana ta yi na wasu ‘yan lokaci sannan ta nisa ta ce, "Jikin malam ne ya ƙara tashi, yanzu haka gashi babu wani babba a gida sai ni kaɗai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To yanzu yana ina? Umman ta yi tambayar ne. Gashi nan a gida. Na jiƙa masa magani ya sha, amma ya ɗan samu bacci. Sosai jikin umman ya yi sanyi da jin rashin lafiyar mahaifinta. Cikin ƙarfin hali ta ce mata yanzu gashi baya gari, kuma waya da shi sai dai cikin dare don aiki ya musu yawa.
Amma zan gani zuwa anjima, duk yadda na yanke zan kira. To, ya ga nan ta faɗa. Kafin nan suka yi sallama ta kashe wayar. A sulalewar ta bi jikin Umma ta sauka kan cinyarta, inda tuni ruwan hawaye ya gama cika idon Umma. Damuwa tsagwaranta kake gani ɗauke saman fuskarta. Yanayin da ta shiga ya sa Samir ɗin binta da kallo, a hankali ya iya furta, "Lafiya dai ko, Umma?" Sam hankalin Umman ya gushe a kan shi har sai da ya ƙara nanatawa sannan ta juyo guntun hawayen da ke makale a fuskarta suka gangaro. A ruɗe Samir ke faɗin, "Subhanallahi, dan Allah Umma, menene ke faruwa? Na ga daga ɗaukar wayar ki haka ta faru, ko dai an yi rashin?" Girgiza kanta Umman ta yi sannan ta share hawayen nata, ta ɗago kai da yake a daƙune tana kallon sa. Can kuma ta ce, "Ba rashi aka yi ba Samir ko ɗaya. Ƙanwar mahaifiyata ce ta kira ni akan rashin lafiyar mahaifina. Yanzu haka ma yana can kwance, jikin ya ƙara tashi kuma ba kowa a wajensa sai ita. Da yake mahaifiyata ta rasu kuma dangin namu ma mazan ba masu ɗaukar zumunci da wani abu ba ne, shi yasa kaga duk na bi na damu. In dama aka ce daɗin Hajara na nan to da da sauƙi zan iya tambayarsa, gobe na shirya na je. To baya nan, ita kuma wancan shashashar yaushe ma zan tura ta ta jinya, ta je ta yi jinya, ita da ko hankali ma bata cika ba." Dafe kai kanta Umman ta yi don wani irin sarawa da ta ji ya yi kamar ma zai bar jikinta. Hakan ya sa Samir saurin faɗin, "Yi haƙuri, ya isa haka Umma, ki daina damuwa, kar ke ma wani abun ya same ki. Yanzu shi yana ina da zama?" Yana nan Kano cikin local government ɗin Minjibir. Minjibir? Samir yana ana ta sunan wajen. A gaskiya Umma ban san wajen ba, amma in ba za ki damu ba ni ki wakilta ni mana, in dai kin ga babu wani abu sai na je ni ɗin. Da sauri Umman ta ɗago kai tana kallon sa. Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Eh Umma, ni zan je in har kin amince min, sai a yi min kwatance." To Samir, kar na takura maka aikin naka fa. Haba Umma, kar ki damu da wannan, zan sanar kuma ko bana nan ma akwai masu tallafa min, don haka ki kwantar da hankalinki. To shikenan, hakan yayi, na gode, amma kaga da wancan malalaciyar ne ba za ta iya ba. Da tana nan ma sai ku tafi tare tunda ta san wajen, ba sai ka wahalar da kanka ba wurin nema. Ya matsa fuska Samir ɗin yayi don jin an ambaci mace, ya ce, "Wacce kuma Umma?" Hajara mana. Kai dai kawai Allah ya sauwaƙe, amma wannan yarinyar wallahi ban taɓa ganin mace sakara irin ta ba. Duk ubanta ya biya gama ɗaure mata gindi sai yadda take so. Ina nan a duniya za ta ji daɗi a haka, a yadda ya bi ya ɓata ta? Cikin faɗa-faɗa Umman ke maganar. Wani dogon goron numfashi Samir ɗin ya sauke lura da yadda Umman ke zayyane halayen yarinyar sak irin na Salahar ƙanwarsa. Salaha ƙanwarsa. To amma ya aka yi duk da jarumta da nake ganin yanzu tattare da Umma ta kasa gyara ‘yarta? To yanzu menene abun yi? Ko dai na tallafa wa Umma ne tun daga alama ma ta samu daɗi baya nan. Samir, lafiya dai? Kuna ji kai shiru haka? Jin ya lula wata sabuwar duniyar tunani ya sa Umman tambayar sa. Cikin jin kunya irin nasu na maza nan ya shiga sosa ƙeya kamar mara gaskiya sannan ya ce, "Babu komai Umma, amma in babu damuwa sai mu tafi tare ita kawai yadda ni ma ba zan wahala ba. Kuma kin ga ita ma ai ta ga jikin na za ta ga jikin nashi sai ta." Sosai hakan yayi wa Umma daɗi. Nan da nan ta amsa masa da ai kuwa babu damuwa, bara ma ta tashi. Bara na tashe ta bacci sai na sanar mata zuwa safe sai a ɗau hanya ko? Kai Allah dai yi maka albarka. Ashe kai rahama ce a gare ni, amma ƙememe daɗi ya hana ka shigowa ciki. Ai daga yau ka zama ɗan gida, kuma ana tashi daga aiki ka yo gida, nan ne mahallin cikinka da shanka. Nan ne mahallin cikinka da shanka. Ni na tsaya maka na ga kuma wanda zai canza hakan. Dariya Samir ya sake na jin daɗin kalaman Umma, nan ya mata godiya da hakan ya kuma nemi izinin wucewa sashinsa. Babu musu ta yarje masa har da kiran ma'aikatan da miƙa masa abincinsa a sashinsa. To, ni ma kuma sai mun haɗa littafi na 9 don jin yadda abin zai kasance.